Ofisa, na zo kawo ƙarar Bello ne.
Yauwa, dama mun samu reports akan Bello.
Allah ko oga.
Sosai kuwa, da farko dai ya sunanka?
Bello.
A'a, ba wanda ka kawo ƙara ba, sunanka nake nufi.
Eh, sunana Bello.
Wato Bello ne ya kawo ƙarar Bello.
Eh oga.
A'a, ko dai kai ne Bello da kake kwarewa shugabanni zani a kasuwa, kana nuna wa talakawa dabarun da azzalumai suke amfani wajen yaudarar su shekara da shekaru?
Oga, laifi ne ne?
Babban laifi ma ko Bello, yanzu talaka ya ƙara wayo, ya fara juya wa shugabanni baya, kuma ka san wannan shine laifi mafi girma a ƙasar nan.
To Bellon da Bello ya ɗora wa ɗaukar nauyin ta'addanci ba?
Wannan Bellon shugaban mu ne.
To Bellon da ya ce Bello na bashi kuɗi ya kashe manoma da talakawa ya kora su daga ƙauyukansu kuma fa?
A wannan Bellon ya fi ƙarfin.
To Bellon da ke karɓan kuɗin garkuwa da mutane live a TikTok kuma fa, yayin da ake ci gaba da ƙone ƙauyukan mutane?
Shi wannan Bellon ai laifinsa bai kai naka ba.
Kuma ba ni ne Bellon da ya saci kuɗaɗen talakawa ba wanda ya kamata a ci amfani da su wajen samar da ilimi, asibitoci da ruwan sha?
Na sani Bello.
Sannan ni Bello ban taɓa ɓoye palliatives da kuma cinye kuɗin bailouts ba.
Bello, idan ka haka ma yaban ka.
Jira, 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 jira. Yanzu laifin Bellon da yake wayar da kan talakawa ya fi na Bello da Bellon da ake zargi da kakkashe mutane da wawashe kuɗaɗen al'umma?
Kai, a Najeriya kake, ban san hauka.
To ai kaji kuma fa.
Kai, duk ka ruɗa da ni, yanzu dai ƙarar me ka kawo?
Na kawo karar Bellon da ya sace kuɗaɗen al'umma ne ya gudu da su.
Wani Bellon?
Bello na Kogi,